Da bayani da muke muku akan hanyoyi da ake ƙara tsayi da girma na al'aurar ɗa namiji. Yau ma wannan channel za ta ɗora kamar yadda shirye-shirye suka gabata a baya. Kafin sannan, muna roƙon da suka fara kallon mu a yau, ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Wannan hanya kuwa ba wata bace illa abinda za ka tanada su ne ƙwaya uku. Farko za ka tanadi man tafarnuwa, man albasa da kuma man hulba. Wayannan abubuwa guda uku za ka tanade su ne daidai misali, kuma sannan kowanne ya kasance yawansu daidai da daidai. Ga wanda suke da matsala ta tsayin gaba ko girma nasa muke magana a nan, ba wanda idan ba sa cikin sha'awa ba ne gaban nasa yake komawa ya takure, wannan halitta ce a haka suke. Wanda muke magana akan su ne wanda ko da suna cikin sha'awa tsayin gaban su bai wuce inci 5 ba ko ƙasa da haka. Wasu suna magana cewa inci 6 ma ƙarami ne. To bacin ka haɗa wa'annan abubuwa ƙwaya uku da muka faɗa, man tafarnuwa, man albasa, man hulba, za ka haɗa su guri ɗaya ka jujjuya su. Sai bacin kamar ka yi wanka, alal misali ka wanke gabanka sosai da sosai, sai ka ɗauko wannan mai da ka haɗe guda ukun nan guri ɗaya, sai ka shafa shi a gabanka. Haka za ka ringa yi tsawon sati 2, kuma kullum za ka ringa yi ne sau biyu. Misali idan ka yi da safe ka shafe shi, bayan awa 2 sai ka wanke. Haka ma da daddare za ka iya yi haka, wannan za ka iya barinsa har ya kwana ma haka a jiki. Ba ka da wata matsala, insha Allahu za a ga fa'ida sosai. Mun gode, sai wani lokacin inda za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen wanda suka danganci yadda ake ƙara girma da tsayi na al'aura.